إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan lokaci ta wato lokacin bayan magariba ta yau ranar Juma'a, 8 ga watan Rabi'u Thani, hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da wato ainihin 11 ga watan 10 miladiya 2024. Wannan karatu tamu ta yi tsawo, sai yau Allah ya dawo da mu hutu. Bayan wancan lokaci da muka ba da hutu sakamakon abubuwa guda uku. Mun ba da hutun karatu sabida yanayin rayuwa da ta yi tsanani wa jama'a, da yadda kowa yana fita neman abin da zai ci. To idan muka ce za mu yi karatu a wannan lokacin, hankalin mutane da yawa baya kai. Haka ne aiko? Sannan bugu da ƙari, babban damuwar da ya fi damun al'umma a lokacin ma ruwan sama, saboda Allah ya kawo damuna ta yi ƙarfi sosai, ta yi kyau. Duk lokacin karatun war haka ma kowane rana abin da haɗa sahu muke, sallah muke haɗawa, muna haɗa jam'i, saboda kowane lokaci yammaci an yi ruwan sama. Wani lokacin ma tun da rana za a fara buga ruwa tun daga nan a Bauchi, za a yi ta ruwa da rana a zahar har a kai la'asar. Wani lokaci a la'asar ɗin ma haɗa ta muke yi, sakamakon ruwa ya yi yawa wadda babu hali a yi. Inda a wancan lokacin ne yanzu ba za mu iya karatun ba. To sai muka ba da hutu. Sannan kuma wannan karatu da muka ba da hutu, mun dawo karatunmu dukka da muka saba yi gabaki ɗaya. Wanda suke tunanin cewa a mun yi shiru don wani dalili ne, babu dalilin da ta sa muka yi shiru a karatun, wannan shine dalili. Allah ta'ala ya sa abinda za mu ci gaba da karantarwa ta amfane mu gabaki ɗaya. To ga mu mun fito, insha Allah rabbi karatu ya fito, kuma in Allah da za mu ci gaba da ɗaurawa. Za mu tashi suratu Saffi, dama a kanta muka tsaya, kuma insha Allah a kanta za mu tashi. Muna addu'a, ya Allah, zan yi addu'a ku yi amin. Ya Ubangiji, ya Allah, ka iya mana abin da ba da mu iya ba, ku ce amin. Allah ka fi ƙarfin abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka taimake mu akan dukkan abin da muka sa a gaba na alkhairi. Ya Ubangiji Allah ta'ala, ka gane mana abin da ba mu gani, abin da muke gani ya Ubangiji ka taimake mu a kansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana albarka a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. Wannan aiki da muke yi na Allah ne, ya Ubangiji, masu son su ga ƙarshensa, Allah ka gwada mana ƙarshensu. Wanda kuma suke son ci gaban addinin musulunci ta wannan yanayi, Allah ya ciyar da su gaba. Allah kuma idafa mana. Allah idafa muku da kuke ƙarfafa mana wajen taya mu isar da wannan saƙo. Allah ya ƙarfafa ku. Da ƙarfinku da ƙarfin Allah muke isar da wannan saƙo. To muna roƙon Allah ya shiga cikin wannan lamari don mu isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Su Abu Sumayya, su Malam Cindo, su Malam Yahaya, su Malam Jamilu, da su Baba Abdurrahman, da Baba Ganjuwa, da Baban Agaji, da ƴan uwa ga kunan, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙarfafa muku gwiwa. Ko dare ko safiya, su Malam Ahmad, muna nan muna tare. To Allah ta'ala ya tara mu a aljanna inda muke tare daga duniya har lahira.
To in Allah yadda za mu ci gaba daga karatunmu inda muka tsaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Wannan sura ita ce sura ta wato ainihin 60, wato ko ita ce wato ita ce sura ta wato 61. Sannan tana da ayoyi guda 11, 14. Tana da ayoyi guda 14. Wannan sura kuma an saukar da ita ne a cikin garin Madina. Wannan sura kuma abinda za ta karantar da mu, za ta karantar da mu tauhidi tsantsa. Muna roƙon Allah ya sa abinda za mu karanta ya amfane mu. Sannan suran da ta ba da rarrashi ma duk wani mai da'awa cewa ya yi haƙuri, zai samu duk wani mujirmi zai yi kansa. Yayin da ɗan giya zai huta, ɓarawo zai huta daga makircin shi, amma kai mai da'awa ba za ka kuɓuta daga sharrin masharranci ba. An fahimta? Duk wani munafuki, duk wani mugun mutum, duk wani zindiki, duk wani munafuki baka tsira daga sharrinsa ba, amma duk wani ɗan iska ya tsira daga sharrinsa. Allah kar ka jarabce mu da muguwar zuciya, ku ce amin. To don haka wannan sura da ta ba da rarrashi don an yi wa manzannin Allah. Waɗanda suka yi wa manzannin Allah kuma su ne mujirmai. An canja wa manzannin Allah suna, kai ma za a iya canja maka. An nemi ɓata wa manzannin Allah mutunci, kai ma za a jarabce ka da wannan. An fahimta? Abubuwa da yawa za ka yi ta gani, jarabawa jarabawa, amma duk duniya gabaki ɗaya babu wanda ya fi shan jarabawa kamar annabawan Allah ta'ala. Ashaddul bala al'anbiya, wanda suka fi samun tsananin bala'i jarabawa su ne annabawan Allah. Thumma al'amfal fal amfal, sannan wanda suke kama da su sai waɗanda suka biyo musu wajen kwaikwayensu. Waɗannan su ne suka fi samun jarabawa a cikin rayuwarsu. Wanda suka fi samun jarabawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma suna samun jarabawa. Haka kuma wanda suke kwaikwayon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, labudda sai sun samu jarabawa irin jarabawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na sani za a ce wani almajirin afakan ne, sai a zumɗe ka ce gayi ya wuce, kai haƙuri kar ka damu. An fahimta? Ko a ce masa gashi nan shine kaza, kar ka damu, kai magajin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Malaminka yana kwafo sahabban manzon Allah da kuma manzon Allah din ne. Kun hau kan kujeran sahabban manzon Allah, ba za ku zauna lafiya ba. Ina fata mun fahimta. Kun hau kan kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ku zauna lafiya ba. Kuna kwaikwayon manzon Allah, kuna dangala wando, kuna kwaikwayon manzon Allah, kuna barin gemu, kuna kwaikwayon manzon Allah, kuna sauraron Qur'ani, kuna kwaikwayon manzon Allah, kuna sauraron maganganun manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina da ka zauna lafiya? Dole sai ka samu shedani yana binka a gindi a gindi. Jama'a kuna fahimta? To don haka wannan suran tana ba mu haƙuri ne. Suran Allah ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul Hakim. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati, yayi tasbihi wa Allah abin da ke sammai dukka, wa ma fil ardi, yayi tasbihi kuma wa Allah abin da ke kan doron ƙasa da wanda ke cikin ƙasa din, yayi tasbihi wa Allah ta'ala. Wa huwa al-aziz, shi wanda ake masa tasbihin nan shine Allah al-aziz, mabuwayi, ya buwayi kowa, al-hakim, mai hikima, hikimarsa ta fi hikiman duk wani bature. Na fata mun fahimta. To menene tasbihi din? Shine subhanallah walhamd, subhanallahi, subhanallahi, shine tasbihi din. Ina fata mun fahimta.
Kuma duk wani abu Allah ya ce yana masa tasbihi. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ya ce duk wani abin da ke sammai da ƙasai sun yi tasbihi wa Allah ta'ala, suna masa tasbihi. Babu wani halitta a sama ko a ƙasa kowane iri ne face iya tasbihi wa Allah. Irin tsarin tasbihin kowanne da irin daban-daban. Irin yadda ni nake faɗa in ce subhanallahi, to rago ma na cewa subhanallahi. Irin yadda nake cewa subhanallahi, to akuya ma tana subhanallahi. Irin yadda nake subhanallahi, haka kwaɗo ma yana subhanallahi. Irin yadda nake subhanallahi, bango yana subhanallahi, wannan wutan na subhanallahi, wannan kyamaran na subhanallahi, ƙarfen kyamaran na subhanallahi, wannan ƙarfen shi ma yana subhanallahi, wannan tebur ɗin yana subhanallahi, kafet ɗin nan tana subhanallahi. Kowane irin abu halittan Allah ne a duniya to iya subhanallahi. Yaya ake a gane? Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa gane tasbihin kowanne, naka ka sani. Ina fata mun fahimta. Duk kowanne yana tasbihi wa Allah, amma ku ba kwa gane yaya tasbihin su. Allah shi ke gane inda tasbihin su take. Ina fata muna fahimta. Wata rana Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam ya fito, an yi fari ana buƙatar ruwa, sai ya kama hanya za a je roƙon ruwa. Sai ya ce wa jama'ansa, maza maza mu koma, Allah ya amsa addu'ar mu da addu'an watanmu. Sai aka ce waye? Ya ce na zo za mu tafi, ga wata ‘yar tururuwa ƙasa ta bantsale, ta yi rigingine, ta ɗaga ƙafafunta sama haka, tana roƙon Allah ya saukar da ruwa, kuma Allah ya saukar, ya amsa zai saukar da ruwan. Don haka qad suqina bi du'a'i ghairina, an shayar da mu da addu'an wasu mu. Duk da hadisin wasu sun ce yana da rauni, almuhim hadisi ne ingantacce. Ina fata mun fahimta. Saboda shi Annabi Sulaimanu Allah ya bashi wato mu'jiza ta gane maganan dabbobi. Ina fata mun fahimta. Na'am, bismillah.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Lima taquluna ma la taf'alun, ko dan me yasa kuke faɗan abin da ma la taf'alun, abin da ba ku aikatawa? Wannan ayan dalilan saukanta na da yawa. Aƙalla bari mu gauraya su guri ɗaya. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, kun san an fita an tashi yin nasara. Daga baya Khalid bin Walid ya koro dangin kafirai suka zo suka sa musulmai a baya, su kuma musulmai sun kaɗa arna gaba. Sai gashi an sa musulmai a tsakiya. A lokacin sai aka fara illa wa musulmai, sai aka samu wasu daga cikin sahabbai suka dare suka tsere. Ga Jabalin Ruma, dutsen mayaka maharba, manzo Allah ya saka wasu mutane ya ce kar ku yarda ku sauka, su kuma suka sauka a dutsen. Saukansu da suka yi akan dutse din, sai Allah ya jarabce su da wannan cin jarabawa. To shine sai suke cewa tsere wanda suka yi din, sai sahabbai suke cewa wallahi in Allah ya kai mu yaƙi na gaba za mu tsaya sai mun gwabza, mun gwada wa Allah abin da za mu yi. An fahimta? Sannan wasu malamai suka ce yaƙin Badar ne da aka je, wasu ba su samu zuwa ba, sai ana zumɗansu da cewa tsoro ne ta hana su zuwa, suna tsoron mutuwa ne.
Su ma suka rantse da Allah in yaƙi ta je gaba nan gaba za su je za a gwabza tare da su. Kaga sun furta da bakinsu. Ta sauka tana aiki akan malamin da zai faɗi wa'azi kuma ya zo ya saba, ya hana abu kuma ya zo ya aikata. Shi ma hadisi ya tabbata a cikin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ran kiyama za a zo da malami sai a wurga shi a wuta. Sai almajirai da suka saba jin wa'azinsa, Allah gafarta malam, Allah gafarta malam, ko me kauka wuta kuma? ‘Yan wuta sai su kansa. Sai ya ce na kasance ina faɗa sai in ku je ku ku aikata, ni kuma in ki aikatawa. Duk abin da na umarce ku na ce Allah ya ce ku yi, to ni je in saba. To wannan shine Allah ya kai shi cikin wuta. Manzo Allah ya ce hanjin cikin shi da ta fashe, sai ta dinga wainuwa da shi, ta kanannaɗe shi irin yadda ka san fambil ke juyawa a jikin inji, haka da take kanannaɗawa da shi tana waina shi. Allah ya tsare mu. Shi yasa ayoyi guda uku suka hana wasu magabata yin wa'azi. Daga cikin ayan shine wannan, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya waɗanda suka imani, mai yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Shi yasa wasu suna tsoron su yi wa'azi, kar su yi wa'azi su umurce ku, ku ya sun gaya muku haramun ne, su su je su aikata. Ku sun ce muku halal ne, su sun ƙi. An fahimta? Aya ta biyu na Baƙara, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Ata'muruna an-nasa bil birri, yanzu kuna umurtan mutane, ko ake umurtan mutane da bin Allah, wa tansawna anfusakum ay wa tatrukuna anfusakum, kuna barin kanun ku ba ku aiki da shi. Wa antum tatluna al-kitaba, gashi ku kuna karanta Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku aiki da shi. Afala ta'qilun, Allah ya ce me yasa yanzu ba za ku yi hankali ba? Aya ta uku cikin suratul Hud, maganan Annabi Shu'aibu, Allah ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Annabi Shu'aibu ya ce ba na son in saba muku akan abin da na hana ku, in ce ku yi ni kuma in zo in saba. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. To shi yasa wasu magabata tuhuman da Allah ya dinga yi a waɗannan ayoyi, su suka ce su ba za su yi wa'azi ba saboda kar su yi su saba wancan halakan ta kama su. Wannan kuma shine hujja akan ka ba za ka yi wa'azi ba, domin manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya, isar ko da aya ɗaya ne. To muna roƙon Allah ya mana alkhairi ga baki ɗayan mu. Don haka ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ya da waɗanda suka imani, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Ko kai ne a cikin gidanka ta sauka a kanka, matarka ne ya sauka a kanta, ƴaƴanka ne ya sauka, dukka kowa, kar ka faɗi abu baka aikata ba. An gane? Yawwa. Kabura maqtan inda Allah, yayi girman laifi, fushin Allah yayi tsanani, ya girmama, fushi ya girmama gun Allah ta'ala. An taqulu ma la taf'alun, ku dinga faɗan abin da ba ku aikatawa. Wannan girmansa ya kai matuƙa a gurin Allah. Allah yana fushi, yana ƙyaman mutum ya faɗi abu ya ƙi aikatawa. Na'am. Bismillah.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا، الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah ya ce inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Allah yana son waɗanda suke yaƙi akan hanyarsa, saffan a sahu, wannan da wannan, mu manne, mu mulmule, mu cure, mu tsintsiyantu, mu haɗa kai, mu fuskanci abin da Allah ya umarce mu. Ina fata mun fahimta. Ka annahum bunyanun marsus, wajen haɗewa ga juna kai ka ce kaman gini ne marsus, wanda yake wato tsaf-tsaf, wanda yake an haɗa shi kai da kai. Ka annahum bunyanun marsus. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wa idh qala Musa liqaumihi, tuna lokacin da Musa yake gaya wa mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'dhunani, ko me yasa kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, alhali gashi kun san ni manzon Allah ne gare ku. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, yayin da suka karkace wa gaskiya, to Allah ta'ala sai karkatar da zukatansu akan gaskiyar. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqin, Allah baya shiryar da mutanen fasikai wanda ya tabbata a rubutunsa da Lauhil Mahfuz wa'annan fasikai ne, ƴan wuta ne. Allah ya tsare mu. Wannan aya kun san ta sauka ne akan Annabi Musa, dalilanta guda biyu a taƙaice. Wasu malamai suka ce Annabi Musa wata rana, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana karantarwa, ana ga ana ta amfanuwa, ana ta ganewa, ana ta ganewa. Kun san lokacin da mai da'awa ya fara da'awa sai ya sha wuya kafin a fahimce shi, haka ne ko? To Annabi Musa ya fara da'awa ya sha wuya. To sai Allah ya taimake shi kuma lokacin da mutane suka fara gane Allah sosai, ana imani, ana fahimta, ana fahimta, ana fahimta. To Musa sai suka Fir'auna da mutanensa arna suka ce ya damu mu gama da Musa, mu zubar da mutuncin shi kawai gaba ɗaya, da'awar ma ya daina yi. Sai aka kira wata karuwa, aka yi jinga da ita, aka yi alkawari cewa fa da a zo, in an zo Musa yana wa'azi da a tara mutane wayanda suka yi imani da Musan gaba kiɗe, sai mun tara jama'an sun zo, sai mu sa Musa ya fara wa'azi. In ya fara wa'azi, ke kuma a gaban su kije ki ce kai Musa kai shiru, ya kake wa'azi, kai ɗan iska irin ka, in ji ta. Allah ya sauke, a'udhu billahi, astaghfirullah da na maimaita. Kullum sai ka zo ka yi zina da ni. To shikenan me zai faru? Musa garin yaya kai zina da wani kuma ka zo kana wa'azi. A wannan yanayi sai kawai ta furta, ai sai suka ta amince. Fir'auna ya ce jama'a gaba ɗaya duk aje a kira su. Aka zo aka taru, aka tura invitation wa Musa, aka ce Musa ka zo, da ka yi wa'azi. Musa ya yi murna da wannan aiki. Sai da aka tara mutane, Musa ya zo ɗalin mimbarin wa'azi, ya fara wa'azi, ya fara wa'azi. Karuwa ta tashi ta yi magana ta ƙi tashi, ta ƙi tashi, ta ƙi, tana zaune. To shikenan sai Hamana ya ce halali tana jin kunya ne, bari mu cire mata kunya. Ke tashi, karuwa ta tashi. Musa, me yasa kake yin zina da wannan koyaushe? Musa ya ce ni. Aka ce ke ki tashi ki ƙarasa bayani. Ashe wa'azin da Musa yake ya kama hankalin karuwa. Tashi ta ki tashi, sai ta tashi ta ce ƙarya ne baka zina da ni, ni ma wa'azin ya kama hankali na. Jinga aka yi da ni, in ka zo wajen wa'azi in zubar maka da mutunci, ni ba zan iya ba. To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa, ya waɗanda su imani kar ku yadda ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Fa barra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya barrantar da Musa daga abin da suka faɗa. Wa kana inda Allahi wajiha, Musa ya kasance a gurin Allah mai kyakkyawan fuska ne, yana da darajarsa. Shine Allah ya sake faɗa wa idh qala Musa liqaumihi, sannan lokacin da Musa yake faɗa wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'zuna ni, me yasa kuke cutar da ni? Cuta yayi yawa, a cutar da kai da nan, a cutar da kai da nan, kowai ana yi. Wasu malamai kuma sun kawo dalilin saukansa hadisin da ke cikin Bukhari, ingantaccen hadisi ne, cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam kullum in an zo wajen wanka mutanensa duk sukan je da ke fasikai ne, sai su je su taru guri ɗaya, kowa na ganin al'auran kowa, aje ana wanka a rafi. To Musa bai je wankan ba, Musa bai je wanka ba, sai je tsaya a gefe abin shi. Sai suna ta cewa ai Musa na da manya-manyan al'aura ne, ai yana da manya-manyan al'aura ne Musa.
To Aisha sa baya fitowa, yana jin kunya. To wannan maganganu da suke ta yayyadawa, to shikenan Musa bai ce komai ba. Sai wata rana aka zo wanka, sai Musa yana can gefe, su kuma suna can. Sai ya ciccire kayansa, sai ya ajiye akan wani dutse. Yana ajiyewa a jikin dutsen nan, dutse kuwa sai ya kwashi gudu da kayan nan, ya dinga sulewa. Allah ya rubuta masa ya ta zuga gudu. Dutsen nan na gudu bai tsaya ba har sai da in ya zo wajen waɗannan mutane. Musa yana bin dutse, yana bin dutse, yana son ya karɓi kayansa, sai da ya zo wajen Musa ya ɗibi kayansa ya riƙe. Sai suka gan shi suka ce, eh lalle mun gama zakutansa, irin namu ne. Kun gani ko? Banu Isra'ilan kenan. Kaga Allah ya barrantar da shi daga abin da mene suke faɗa. Wallahi duk annabi in aka ce maka wai Allah ya turo ka Banu Isra'ila, ka ji jiki, zaka sha wuya. Banu Isra'ila fa mutanen banza ne sosai sosai. Daga kansu aka dinga samun tsiya. Kai mace ma ta fara al'ada ai a Banu Isra'ila ne. Su suka fara al'ada. Amma wasu malamai ne sun ce Hawwa'u ita ta fara. Wallahu a'lam. Na'am. Da haka wa idh qala Musa liqaumihi, shi ne Allah ya ce ya ku tuna lokacin da Musa yake gaya wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'dhuna ni, me yasa kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, haƙiƙa kuma kun san ni manzo ne daga manzon Allah ne gare ku. Falamma zaghu, yayin da suka karkace wa gaskiya, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqin, Allah baya shirya da mutane fasikai. Na'am.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ya ce wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wannan ayan tana daga cikin ayan da take ƙara wa musulmi imani. Allah ya ƙara mana musulmi, mai ƙara mana imani. Gaskiya kiristanci ƙarya ne, ba addini ba ne. Kiristanci kafirci ne. Allah ya tsare mu da kafirci. Addinin kiristanci ba addinin Allah ba ne. Addinin musulunci shine addinin Allah. Haka duk wani kirista ya bar kiristanci, kafirci ne, ya dawo ya musulunta. Ƙarya ne Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma ƙarya ne Annabi Isa shi ba ɗan Allah ba ne. Maryam ma ba matan Allah ba ne. An gane, ita ma kuma ba Allah ba ne. Yawwa, Allah guda ɗaya ne. Duk wanda ya yarda da wannan ya sake reshe ya kama ganye. Kuma in ya mutu yana tunanin zai je wai ya haɗu da Allah da wannan addinin shine addinin gaskiya, wallahi tallahi sai ya je ya shiga wuta, sai ya yi asara. Da haka duk wani kirista ya ji wannan saƙo ka musulunta. Wannan aya ga ta tana cikin Bible ɗinku a cikin New Testament. Yawwa, yadda Annabi Isa ya yi wannan bayanin, ga ta tana cikin Injila, cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, ko ba gaskiya ba?
A nan a tare da mu akwai wanda sun musulunta. Ga dattijan nan baban agaji, ai musulunta yayi. Ya sa abin da aka faɗa gaskiya ne, ya sa ya musulunta. Kuma insha Allah baban agaji kai ɗan aljanna ne. Eh, insha Allah rabbi. An gane? Eh, dan haka wannan ayan bari ku ji ta. Wa idh qala Isa ibn Maryama, tunan lokacin da Annabi Isa ɗan Maryam yake cewa, ya bani Isra'ila, duk Kirista ya ji wannan ayan, tana cikin Bible ɗin shi. Ni na gani, ina kuma da Bible ɗin original ma kuwa. Yawwa, wa idh qala Isa ibn Maryama, tunan lokacin da Annabi Isa ɗan Maryam yake cewa, ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, ƴaƴan Annabi Yaqub, inni rasulullahi ilaikum. Annabi Isa ya ce, ya ku banu Isra'ila, ni manzan Allah ne gare ku, musaddiqan lima baina yadayya, ina mai gaskata abin da ke gaba gare ni, annabawan baya da littattafansu, min at-taurati, na at-taura, duka abin da yake cikin shi ina yadda da shi. Wa mubashiran bi rasulin, Annabi Isa ya ce, ina muku congratulation kuma ina muku albishir bi rasulin, da wani manzo ya ati, wanda zai zo nan gaba, min ba'di, a bayana zai zo, ismuhu, sunan wannan manzan, Ahmad. Ahmad ne sunansa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina da Bible, da na sani da na ɗauko ta na zo da ita nan. Duk wani Kirista ya san wannan ayar. Ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Duk da a ciki zaka ga idan sun zo wajen Ahmad ɗin sai ka sun ce spirit. To spirit ɗin nan sun juya shi ne, domin Bible ba a saukar da shi da Turanci ba, fassaran Hebrew ne, domin yaren Maryam Hebrew ne. Duk wanda ya samu asalin Bible da aka saukar da shi da language ɗin Hebrew, to zai samu wannan kalmar nan Muhammad aka ambata, sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? So amma duk inda zai tona musu asiri sai suka jirkita shi. Har a yanzu wannan ayan, duk wanda suka musulunta cikin Kiristoci, in suka zo suka ga wannan ayan, suka ga wancan, sukan fi gane fassarar ma wancan ayan a cikin Alƙur'ani. Wallahi tallahi Kiristanci ɓata lokaci ne. Shi wannan a shiga cikin coci a ji ana yayi yo abin da mutum bai yi ba Allah ya yi, ba addini ba ne. A ina ne an haifi Yesu? Kogin Maliya ya kusan hudawa, dindigi dindigi. Ba addini ba ne, ba addini ba ne. Addini shine wannan, inna dina inda Allah al-Islam. Addini a gun Allah shine musulunci. Kuma Allah ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda duk ya nemi wani addini ba musulunci ba ya riƙe ta a matsayin addini, wallahi ba za a karɓa masa ba. Aikin banza yake. Ba zagi muke yi ba, muna faɗan gaskiya ne. Kar lokaci ya ƙure maka ka je wuta. Yawwa, kar kai asara. Wasu sun mutu sun jibgu a wuta, wallahi tallahi. Dan duk wanda ya je da Allah da wani addini ba musulunci ba, wuta. Allah ya kare mu. Wa mubashiran, Annabi Isa ya ce ina muku albishir, bi rasulin, da wani manzo, ya ati, da zo, min ba'di, bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. To in kace annabi, sun yarda da wannan ayan, amma suka ce ba Annabi Muhammadu ba ne. To ni tambayan da zan yi wa Kirista, to bayan Annabi Isa ya tafi, waye zai ce shi annabi? Kuma yaushe ne shi zai zo wannan din? Har yanzu bai zo ba. Kuma ya faɗi siffansa da komai da komai, kuma gashi ya zo, amma sai aka kafirce aka ce ba shi ba ne. To waye shi wancan ɗin? Sai a kawo shi. Tunda ayan gata a nan kuma gata a Bible ɗinku. Kaga wannan ɓata lokaci ne. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya sauƙaƙa. Falamma ja'ahum bil bayyinati, yayin da ya zo musu da hujjoji, qalu, suka ce, hadha, wannan, sihrun mubin, sihiri ne a fili.
Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba, babu wanda yafi zalunci kamar wanda ya kaga wa Allah ƙarya, yayi ƙarya wa Allah ta'ala, yace Allah ya aihu. Wannan mummunan magana ne. Allah ya aihu. To labarin aihuwa, ko uwarka ne ta aihu, ai da ka ji kunyan faɗa. Ko ubanka ne ya aihu, da ka ji kunyan faɗa aiku, saboda akwai nauyi. To kuma ka zo ka buɗi baki kai tsaye ka ce Allah ya aihu. Waladallahu wa innahum lakadibun. Suka ce Allah ya aihu. Allah ya ce makaryata ne. Yawwa, Allah ya fi ƙarfin ya aihu. Wanda ke aihuwa mu ne, mu ne muke aihuwa. Allah ya sauƙaƙa. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba, ba wanda yafi ƙarya kamar wanda ya kaga wa Allah ƙarya. Wa huwa yud'a, shi kuma ana kiransa ila al-islam, zuwa ga musulunci, zo ka musulunta. Wallahu la yahdi al-qawmal zalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalimai. Yuriduna liyutfi'u nurallah, so suke yi su toshe hasken Allah, shine musulunci, bi afwahihim, da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi, kuma Allah yana cikkata haskensa, dole sai annabi ya bayyana. Walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba sa so. Na'am.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya tura manzansa da shiriya, wa dinil haqqi, da kuma addinin gaskiya, ita ce musulunci, liyuzhirahu ala addini kullihi, domin yayi babakere, ya daura musulunci, yayi babakere akan duk wani addini gabaki ɗaya, kowane addini. Walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so. Kuma haka ya tabbata, addinin musulunci sai da ya mamaye dukkan sansanin da baka tunani. Kowane irin kwaɗo yanzu in ka tambaye shi annabi ya zo, ya sani. Musulunci an sani. Duk inda ka je dole ka ji an ce akwai addinin musulunci, amma wasu addinin ma ba a san su ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka imani, hal adullukum ala tijaratin, shin ba na nuna muku bisa wata kasuwanci ba, tunjikum min azabin alim, wanda da ta tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Tu'minuna billah, za ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tujahiduna fi sabilillah, kuma ku je ku yi jihadi fi sabilillah, a tafarkin Allah ta'ala, ku ɗaukaka addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, ku sa dukiya, ba a addinin Allah sai da kuɗi, wa anfusikum, kuma da kanuwarku, ku ba da jininku, ku kai kanku a doka ku buga. An gane? Zalikum khairul lakum, wannan shine yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, in har da kun san haka, ku je ku yi wannan aikin don ɗaukaka addinin Allah. To ba fa koyaushe ne jihadin ba. Jihadi tana nan kala kala. Aikin da muke yi ma da'awa ne, domin Allah ya ce babban da'awa ita ce, babban jihadi ita ce da'awa. Domin an ce jihadi, wani sai fara tunanin yaƙi, faɗa. A kar ka ji an ce jihadi ka fara tunanin faɗa. Babban jihadi shine mene? Yaƙi zuciyarka, ka daina sata, ka daina shan wiwi, ka daina shaye-shaye, ko ba gaskiya bane? Laifuffukanka ka daina, yaƙi zuciyarka, ka daina hassada, ka daina munafunci, ka daina nunkufanci, ka daina raina iyayenka, yaƙi ranka, muggan halayen gyaggyara ta. Ina fata mun fahimta. Farko kenan. Sannan kuma na biyu shine da'awa.
Ka kama da'awa, ka ganar da mutane addini. Kawai har kawai mutum yana cikin kawai bai san komai ba, sai ga takwabi, sai ga bindiga, an harbe shi, sai bai san Allah ba, ka kashe jahili. An gane? Karantar da shi Allah, karantar da shi manzon Allah. Kuma ba yaƙi ma asalin manufarta aje a yi kisa ba ne, domin abin da ake so shine a razani waɗanda ba sa son zaman lafiya su dawo su sunkuya a yi zaman lafiya. Ai Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku yi musu tanadi iya abin da za ku iya na kowane irin ƙarfi na yaƙi. An gane? Wa min ribatil khayl, da kuma wasu gwarazan dawakai. Me Allah ya ce? Turhibuna bihi aduwallah. Dalilin kenan, ku tsoratar da abokan gaban Allah da shi. Suna raina ku sai ce kai, suna da kayan yaƙi, mu bar su kawai. Me suke so? A zauna lafiya. To a zauna. Kun ga tsoratarwa aka ce. To amma wanda ba su fahimci wannan ba sai je su ɗauki kayan yaƙi su ta datsa mutane, su ta sake bamabamai, su ta harbe-harbe. Su suna ga su wannan aiki da suke yi wa Allah suke, kuma dai kai su aljanna. A'a, kuskure ne. Yanzu ina 'yan bandit wanda suke cikin daji, kun ga wanda suke dajin nan, wanda suke ta kidnapping ɗin nan, na rantse maka da Allah, da yawansu tsokano su aka yi. Da yawan Fulani a cikin jeji da suke wannan ta'addancin nan, wallahi tallahi na rantse da Allah, da yawansu dole aka sa su suke wannan abu, janyowa aka yi suke wannan tashin hankalin. Ba ku da ku gane maganar na ba sai na muku bayani. Bello Turji ya yi bayani da wasu ire-irensu cewa su dalilin da ya sa suke yin wannan manufofin na da yawa. Akwai waɗanda aka je har cikin gidajensu sakamakon wani ɗan hatsaniya da ya faru. Haka wallahi tallahi aka je aka samu mace aka harbe ta, ga ɗa a baya, uwar gawa. Yaron na kuka na kuka, gida guda, ƙauye guda, duk an kashe mazan, an kashe matan, aka kakkashe su, waɗanda ba a san ko su waye ba ne. Amma da alamun wasu sun ce 'yan sa kai ne, su suka je suka dinga harbe su, 'yan sa kai. Ina fata mun fahimta, domin akwai wasu waɗanda aka ƙirƙiro su 'yan sa kai, su kuma duk inda Fulani yake sai je su harbe shi. Ina fata mun fahimta. To ka gaya mun wannan abu da ya faru, ka dawo gida sai ka zo ka samu gaba ɗaya gidanka an kashe 'ya'yanka, an kashe matarka, ga ta an zubar da ita, an dagargaza kanta da bindiga, wani an fasa bayanta, babanka ka samu an fasa kansa, an ragargaza shi, an zubar da shi, ga ɗa a goye yana kuka a wannan yanayi. Kaga an tunzuro wanda aka masa wannan abin, in ka ce haƙuri ba zai haƙuri ba. Shi kuma Bafulatani baya da mantuwa, duk abin da ka masa sai ya rama, kuma in ya tashi ramawa zai rama, bai san ya rama ba, shi bai ƙosa ba. In ya tuno kuma sai ya ji abin ta dawo masa sabo. Kaga ana tayar da fitina ne da gangan. Kuna fahimta? Don haka waɗannan gungu da kake ji nake gaya maka, da kuma waɗanda sun je kotu akan wani rikicin fili ko akan tsakanin wato mai gona da mai kiwo, sai su je kotu su ta kashe kuɗi, su ta kashe kuɗi, da ƙarshe kuma a yi musu hukuncin da su suna ga lalle wannan abu zaluntar su aka yi, ko ba inda za su kai kuka. To irin waɗannan gungun ne sukan je har ga Allah. Wasu ma sun faɗa cewa wannan aiki suna yi ne Allah ne ya sa su, kuma da su samu lada ne. Idan kuma sun je sun samu komai a ciki, su hakan ganima suka samu. Na fata muna fahimta, su ganima suka samu, kuma don haka su ba za su bari ba. Kuma su suna ganin cewa in an maka ka yi, su abinda ayan da take zuwa musu a kwakwalwarsu kenan. Da haka an kashe musu wane da wane da wane da wane, wane da wane da wane da wane nan da aka kashe musu. Don haka su ma yanzu su kisa, su yi kisa har sai sun rama. Su suna ga ba laifi suke yi ba, kuma su sun yadda ko sun mutu ma wai aljanna da suke. Duk da wannan fahimtar tasu ba ilimi ba ce, kuskure ce, ba ganima ba ne, ba kuma daidai ne abin da suka yi ba. Domin an kashe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hamza, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kun manta, a yaƙin Uhud. Manzon Allah ya ce sai na rama. Allah ya ce wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin.
Idan an muku abu, in da ku rama, ku rama kwatankwacin yadda aka muku, kuma in da ku yi haƙuri, shi ya fi alkhairi a gun Allah wa waɗanda suke haƙuri. To in da ka rama ɗin ma a yanzu ko a daɗin, ba kai da ka rama da hannunka ba, gwamnati ne da ka kai ƙara ta rama maka. In ta rama maka, shikenan, ta yi daidai. In ba ta rama maka ba, ka bari akwai mutuwa, Allah zai saka maka. Ba shikenan ba? Kuma kai baka ɗaukan doka akan hannunka. Kuma in ka tashi ramawa, ai akwai wanda ba su yi maka wannan laifin ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukan wani nauyin wata rai. Ba yadda za a yi uba ya yi kisa, ɗansa bai kisa ba, kuma kai ka je kashe ɗansa. Ba yadda za a yi Bahaushe ya yi kisa, sauran Hausawan ba su kisa ba, ka je ka kashe Hausawan. Haka kuma ba yadda za a yi a samu Fulani ya yi kisa, sauran Fulanin ba su yi kisa ba, ka je ka kashe su. Baya yiwuwa. Wannan ba tsarin Allah ba ne. Don haka a nan su Fulani su ji tsoron Allah. Wannan kashe-kashe da suke yi, su ji tsoron Allah su daina yi, su kuma ji tsoron Allah su saukar da wannan kayan makamayyansu. Ita kuma gwamnati ta sassauta. Wannan jami'an da aka saka na 'yan sa kai da suke shiga suke ƙara tarwatsa abu, wallahi ba sa gyara komai sai ɓarna da suke yi. Suna kawo ƙarin fitina da kuma ƙarin tashin hankali. Muna kira ga gwamnati ta yi sulhu da 'yan ƙauyen nan waɗanda suke cikin dajin nan, a ji damuwarsu, a ba su haƙuri, a kuma daidaita, domin waɗanda suke kama suke kashewa talakawa ne. Bala'in kuma tana zuwa tana shafan har masu sarauta, kamar yadda suka kashe Sarkin Gobir. Allah ta'ala ya ji kansa. To don haka tashin hankali ba ta da amfani. Da haka duk wani ɗan uwa Bafulatani ko duk wani ɗan uwa Bahaushe da yake cikin daji yake yin faɗa dan neman fansa, wannan ba fansa ba ce, laifi ce a gun Allah ta'ala. Haka kuma duk wanda ya samu wani kuɗi a ƙarƙashin wannan, to ba ganima ba ce. A ganima ana samun labarinta a cikin Alƙur'ani ne. A karanta, a saurari yadda malamai suka yi bayanin yadda ganima take, wannan ba ganima ba ce. Allah ta'ala ya kawo daidaita, Allah ya sa waɗannan fitintunu su tsaya kar su shigo mana nan. Don haka Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, hal adullukum ala tijaratin, shin bana nuna muku wani kasuwanci, tunjikum min azabin alim, wanda za ta tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi ba? Tu'minuna billah, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah. Ka karanta? To, bismillah.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce, ba na nuna muku dama wata kasuwanci ba, da ka yi kasuwanci ne da kai da Allah a wancan ayan kenan. Mecece kasuwancin? Tu'minuna billah, ku yi imani da Allah. Tu'minuna billah, ku yi imani da Allah. Allah ya ƙarfafa imani a zukatanmu. Tu'minuna billah wa rasulihi, da manzon Allah ku yadda da shi. Wa tujahiduna fi sabilillah, ku kuma yi jihadi akan hanyar Allah ta'ala, ba akan hanyar tsarin da muka ambata ba. Wancan tsarin kuskure ce. Ina fata mun fahimta. Wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi a tafarkin Allah ta'ala, kan hanyar Allah aka ce ka yi. Ina fata mun fahimta. Kar ka yi akan wani ɓangaranci, ƙabilanci.
Manzo Allah ya ce baya tare da mu duk wanda ya faɗa akan kabilanci. Duk wanda ya faɗa akan kabilanci, manzon Allah ya ce baya tare da mu. Kar kai faɗa akan kabilanci. Kar ka nuna wai yare yafi wani yare. Kar a taɓa wani ɓangare, wasu ɓangare su taso su ce za su yi faɗa akan kabilanci. An kashe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi bai faɗa dan kabilanci ba. Yayi haƙuri. Kai ma kai haƙuri. Duk wanda aka kashe shi kuma hanyar mutuwarsa ita ce wannan. Addu'a za ka yi masa. Ɓallo can da ɓallo can ƙara kisan kai ne. Kuna fahimta? Dan yanzu kai Allah yake ka baka mutu ba, to wani ya mutu, kai ka ce ba za ka yi haƙuri ba, wancan ka je ka buge shi ma ya buge wannan, kai ma an kashe ka, kaga gawa ya ƙaru, kaga babu tunani. Da haka ya ɗan uwa ‘yan daji, ku ajiye makamayyanku, ku ji tsoron Allah. Allah ya shiryar da mu. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi akan hanyar Allah ta'ala da dukiyoyinku da kuma kanunku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum, in kun yi haka Allah zai gafarta muku zunubinku. Allah ya gafarta mana. Kuma ƴan daji Allah ya gafarta muku. Jami'an tsaron mu su ma Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke tada fitina kuma Allah ta'ala isaka mana. Yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubinku. Wa yudkhilkum jannatin, zai shigar da ku aljannatu tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙarƙashin ta ruwaye suna ƙoramai na gudana na ruwa. Wa masakin tayyiba, da kuma masakin jam'i ne na maskan, gidaje, wurin zama, tayyiba, daɗaɗa masu kyau, fi jannati adin, a cikin aljanna ma'abociyar zama. Allah ya zaunar da mu a cikinta. Zalikal fawzul azim, wannan ita ce babban rabo mai girma jama'a. Wa ukhra tuhibbunaha, ga ƙarin ma alheri wata daban rabon, tuhibbunaha, kuna ƙaunanta. An gane mecece abin da Allah yake muku? Sahabban manzon Allah ne, ba an kori manzon Allah daga garin Makka ba, ya koma ina? Madina. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiran yaushe Allah zai mai da shi a buɗe garin Makka. Sai da manzo Allah ya zo zai fita a cikin garin Makka, sai da ya juyo ya kalle ta ya kuka, ya ce garina, garina, cibiyata, in ba din an kore ni dole ba, ya ce wallahi ba dan fita ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya fita. To shine Allah ya ce wa ukhra, bayin da wannan ma akwai wata daban, tuhibbunaha, ku kuna santa, ita ce buɗe garin Makka. Nasrun min Allah, taimako daga gun Allah, cin nasara daga wajen Allah ta'ala. Wa fathun, da buɗe garin Makka, qaribun, kusa kusa, tana kusa kusa da buɗe garin Makka. Wa bashiril mu'minin, ka ce wa mu'minai albishirun ku, congratulation, ga abin da Allah zai yi mana. Na'am, yi kayan ƙarshe.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
So Allah ya ce ya ayyuhal qala ko ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallah, ya waɗanda suka yi imani ku zamanto mataimakan Allah, mataimakan addinin Allah. Allah ya sa mu taimaki addini. Ku zama mataimakan addinin Allah. Duk ku dage ku zama mataimakan addinin Allah. Abinda duk muke yanzu muna taimakon addinin Allah ne ko? Kama qala Isa ibn Maryam, kamar yadda Annabi Isa dan Maryam ya ce lil hawariyina, ga hawariyawa, man ansari ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga Allah?
In taimaki addinin Allah. Allah ya sa 'yan daji su fito a taimaki addinin Allah tare da su wajen yaɗa da'awa, wajen kau da tashin hankali a cikin ƙasanmu, wajen kwantar da tarzoma a cikin ƙasar Najeriya. Allah ya fidda su daga daji, Allah ya kawo lokacin da za su zauna lafiya a daina wannan tashin hankali da fitina ɗin. Domin duk wanda bai damu da wannan al'amarin ba, bata shafe shi ba ne. Haka ne? Allah ya sauƙaƙa. Kama ƙala Isa ibn Maryam, kamar yadda Annabi Isa ya ɗan Maryam yake cewa lil hawariyina, ga hawariyawa, man ansari ila Allah, wa za su taimake ni zuwa ga Allah ta'ala, in watsa addinin Allah. Qala al hawariyuna, hawariyawa suka ce, nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon addinin Allah, mu za mu ba da taimako addinin Allah. To sun rabu kashi uku hawariyawa. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, wasu ɓangare sun yi imani cikin banu Isra'ila. Wa kafara ta'ifa, sai ɓangaren kuma suka kafurce. Abdullahi ɗan Abbas ya ce kashi uku suka kasu. Kashi na farko, lokacin da Annabi Isa ya mutu, a lokacin da Annabi Isa Allah ya ɗaga shi zuwa ina? Sama. Kashin farko sai suka ce Annabi Isa ya tabbata shi Allah ne, shi yasa ya tashi sama. Kaga hauka ku? Kashi na biyu suka ce ya tabbata shi ɗan Allah ne, shi yasa Allah ya ɗauki abunsa ya yi da shi sama. Kashi na uku suka ce Annabi Isa ya tabbata shi bawan Allah ne, annabin Allah ne, don haka Allah ya yi sama da shi. Har yanzu suna nan akan shi Annabi Isa ba Allah ba ne, shi annabin Allah ne kuma bawan Allah ne. Haka Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, wasu ɓangare na banu Isra'ila suka yi imani, su ne waɗanda muke faɗansu, sun yadda shi ba Allah ba ne kuma ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Imanin musulmi kenan. Wa kafara ta'ifa, ɗaya ɓangarorin kuma suka kafirce, da wanda suka ce ɗan Allah ne da wanda suka ce shi Allah ne, sun kafurta. Fa ayyadina alladhina amanu, sai muka ƙarfafa waɗanda suka yi imani ɗin. Da fa kiristanci shi yayi ƙarfi, da Allah ya zo kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi ƙasa, sai kiristanci yayi ƙasa, addinin Allah ya ɗaukaka. Shine fa ayyadina alladhina amanu, daga baya sai Allah ya ƙarfafa waɗanda suka yi imani da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ala aduwwihim, akan abokan gaban su kafirai. Wa asbahu zahirin, fa asbahu zahirin, sai aka wayi gari su ne waɗanda Allah ya ɗaukaka su ya ƙarfafa su. Allah ya sa abin da muka karanta daidai ya amfane mu, kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. To suran ta ƙare, sai in kuma Allah ya kai mu wani sati sai mu ɗaura inda muka tsaya insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد السلام عليكم. Kamar yadda muka yi bayani a sallan azhar dangane da ɗan dogon hutu da muka tafi dangane da ruwan sama, saboda galibi wani lokaci sai an kafa kayan na'ura za a fara karatu sai ruwa ya zo ya hana. Sai malam ya ɗan yi shawari haka ya aka ɗan ba da hutu. To yau daga yanzu karatu mu ya dawo daga yau insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala kuma wannan hutun da muka yi Allah ya sa zai mana alkhairi. Bayan haka akwai wata bayan Allah mai baiwar Allah daga cikin gida take cewa assalamu alaikum, da fatan malam kana lafiya. Tace malam mun ji a sallan juma'a an yi bayanin an dawo karatu. To malam shin hadda namu na mata ne an dawo? Muna so da Allah malam ka mana ƙarin bayani, muna sauraron ka.
Eh, hadda na mata ne insha Allah duka an dawo. Ranar Laraba ƙarfe 2 insha Allah rabbi muna yin karatu zuwa ƙarfe 3:30 insha Allah. Muna karanta Umdatul Ahkam. Na'am? Eh, na Laraba. Laraba ne. Eh. Oh, na mata akwai kuma na mata na Juma'a. Eh, insha Allah na ranar Alhamis da Juma'a wanda ake da yamma. Shi ma an dawo insha Allah rabbi. Na'am.
Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum, da fatan malam kana lafiya, Allah ya saka ni.
Ya ce, malam, ina so ka mun ƙarin bayani ne dangane da zakka. Shine da yake da dabbobi, to idan ya cire zakkan dabbobin, kamar misali ya cire saniya guda ɗaya, sai a yi lissafin kuɗin saniyan, sai ya kira mai saya, ya yi lissafin kuɗin saniyan, sai ya saye ta, sai ya je ya raba wa mutane zakkan kuɗin. To shi malam, wannan ya yi haka, sai ya bar saniyan a cikin garkensa.
Bai yi ba, malamai sun ce haka bai halatta ba. Gaskiyar magana, ita ne da a cire ta, bai halatta ba. Yawwa, saboda akwai wani nau'i ne na yin wayo wa Allah, da ƙoƙarin kuma yin mugunta ma waɗanda Allah ya rubuta musu su samu saniyar. Yawwa, in ka ba mutum kuɗi zai je cinye ne, wannan ma su je su kakkasa. A wannan bai yi ba. Dama dama in zakan kuɗi ne aka ce in ka cire madadin ka ba wa mutum ɗaya in ana cikin yanayi na tsanani kamar yanzu, sai ka kakkasa shi gwargwadon da aka samu su mutane adadi, ka taimaka musu kuɗin ya musu auki. Yawwa, saniyar da a cire.
Ya ka ya ce, malam, me gaskiyan an ce an cire zakkan gona kamar masara ko dawa, an fi so a cire daga gona a raba wanda suke buƙata? Me gaskiyan wannan magana?
Eh, idan an cire zakkan gona ko a ina ma da a iya rabawa, ko a gonan ko a zo da ita gida, duk ɗaya ne. Kalman kuma wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku bayar da haƙƙinta ranan da aka girba, ba shi ke nuna a gonan ba. Ana nufin ran da ka tabbatar da nawa ka samu, dan kowane buhu ana buƙatan ya zamanto dama ba a cire zakkan gona na hatsi sai ya kai buhu 5. Buhu 5 ɗin nan kuma ya zamanto kowane buhu ɗaya yana ɗauke da sa'i 60. Shi ne za ka raba shi gida 10, sai ka cire guda ɗaya, sai ka yi kyauta da shi ma mutum ɗaya. Zakka kenan. An fahimta? In jama'a suna da yawa, irin yanzu talauci yayi yawa, kar ka ba mutum ɗaya. Eh, ka ciccire ka rarraba mutane da yawa, amfanin ya amfane su, kar mutum ɗaya ci shi kaɗansa. Ina fata mun fahimta. Yawwa, da haka kaga sai ka san mudu nawa ka samu tukunna. Kaga in ka cire a gona majority sai ta zo gida ka gane. Wanda suke da inji kuma a can in sun cire a wajen ba matsala, in sun caske suka san buhu nawa suka samu, za su iya raba gida 10 a wajen su miƙa. Eh, ba laifi. In kuma da ka dawo da shi gida ma duk ɗaya ne, ba sharaɗi ne sai a waje kaza ba, insha Allah. Na'am.
Wanda yake ce, malam, da gaske ne wai kamar misali a ce mutum yana Bauchi, sai kamar misali mutum yana zanne a Bauchi, in ya cire zakkan gona sai ya ɗauka ya kai Gombe. Shin malam, hakan daidai ne ko bai halatta musulunci ba?
A ya halatta. Ai maganar da muka faɗa ba a keɓance inda zaka ba da zakka ba, kawai Allah ya ce ka cire ni. An gane? Yawwa, za ka iya rabawa ka bayar ma wani a nan Bauchi, kuma ka kai ma wani a Gombe, ko ka kai ma wani a Kano, ko ka kai ma wani a wani gari. In wani ƙasa ne ma ba laifi ba ne, cire wanda aka bayar kuma ka bawa miskinai. Domin Allah ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabili wa ibn sabili faridatan min Allah. Kun ga a nan ayan da take maganar zakka duk ba wanda tace a gari kaza ko a wuri kaza, a cirewa zaka yi, mawa zaka bayar? Mutum takwas. To wayannan mutum takwas ɗin nan in dukkan sun cika sharaɗin karɓan zakka ka ba su, ba wani matsala. Akwai ƴan uwanka na nan kusa ka bayar, akwai ƴan uwanka na kusa wanda suke wani gari ka ba su. Duk wanda zai kuka da kai, manzo Allah ya ce wabda bi man ta'ul, ka fara da waɗanda in sun tashi za su yi kuka da kai, dan uwanmu ne bai ba mu ba. An gane? Ƴan uwa kuma sun kasu kashi kashi. Akwai makwabcinka yana kuka, shi ma yanzu dan uwanka ne, iya ce gashi kana da shi kuma ka hana shi, to da haka sai ka bashi, sai ka ɗauki kasonka. Kuma ɗan uwanka na wani gari shi ma yana cewa akwai ɗan uwana a gari kaza yana da ina da buƙata kuma ya ƙi taimaka mun, sai ka ɗauka shi ma ka kai masa. Kaga ka raba damuwa. An gane? Ba sharaɗi ne sai a gari kaza ba, sai a waje kaza ba. Miskini duk inda miskini yake ka bashi. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum, yana roƙon malam Allah ya saka maka da alheri. Ya ce malam, da Allah me gaskiyar makarantanka na haddan Qur'ani ranar Litinin da ranar Talata, musamman ƙoƙari da kake karantar da matasa? Malam, wai da gaske ne shi wannan makarantar ba rijista ba biyan kuɗi? Me gaskiyar maganar nan?
To, ai Allah ma ya faɗa a cikin Alƙur'ani, bi amwalikum wa anfusikum, ko ba haka ba ne? Da dukiyarku da kuma kanuwanku. To gaskiyar magana, idan mutum zai shiga makaranta sai ya sayi fom, sai kuma ya yi rijista, kuma duk wata yana ana biyan kuɗi, domin da wannan ne muke gudanar da makarantar. Amma idan mutum yana da sha'awan karatun, yana kuma son karatun, to na fi ƙaunansa fiye da kuɗin ma. An gane?
Sakamakon bayi da hali, yana kuma son yayi karatun, kuma gashi Allah ya masa kwakwalwan karatun. Wannan ba laifi ya zo ya same ni. In mutum ya same ni a haka na tabbata yana son karatun, ni dan ɗauke shi. Na ɗauke ma wasu da yawa, wannan ba matsala ba ne. An fahimta? Saboda bayi da hali. Amma kana da hali, wannan ka biya kuɗi shine kai ma ka taimaka wa addinin Allah. Amma in baka da hali kuma kana son karatun, wannan dan ɗauke maka komai, ka zo ka yi karatu. A ce wannan product ɗina ne, ni ne na haddatar da shi Qur'ani, haka ya fi mun, ni na yi nasara. An gane? Akan abarka ka je ka tsaya kana gararan ba, a'a, ba haka muke so ba. An gane ko? Ina da mahaddatan Qur'ani da Allah ya taimake suka haddace Qur'ani da yawa. Da haka kai ma ka zo ka shiga cikin wannan sahun ma muna so. An fahimta? Yawwa. Na wannan da ake yi kuma da ake da'iran nan ba ko sisi. Wanda muke yi in ana cikin aji ne, shi ma karatu ne tsantsa ake yi na haddan Qur'ani ranar Alhamis da Juma'a da yamma, Asabar da Lahadi da safe zuwa lokacin azhar, kusan wuni ake yi. Yawwa, wayannan su ana biyan su. Wannan kuma da ake yi na manya da ake zuwa a haɗu ranar Litinin ko Talata, shi wannan kyauta ne na manya. Kowa da ya zo ya ɗauki Ƙur'ani. In ka zo da Ƙur'ani daga gida shi kenan, baka zo da shi ba gashi a masallaci bayin Allah sun kawo. Haka da mu yi rawun mu yi da'ira, shi ma in Allah ya da wannan Litinin, Monday kenan ko, mun dawo da mu yi Litinin, da mu yi Talata, ranaku biyu Ƙur'anin mu insha Allah rabbi. Aya biyar biyar da ake ƙarawa. An gane? Yawwa, na'am. Da daddare ne muna sallar magariba da mu yi zuwa isha'i mun tashi abin mu. Ka gane? Na'am.
Wanda yake cewa assalamu alaikum, da fatan malam kana lafiya. Ya ce malam, don Allah yaya mutum yake ganewa ya kamu da cutan hasada? Yaya mutum zai gane a rayuwarsa?
Hasada shegiya, la sauƙaƙa. Ai da hasada da munafunci babban cuta ne, kuma ta kama wasu ba. To hasada yanda ake a gane, yanda aka gane ka kamu da ita, shine ka dinga jin ɗacin rai akan duk abin da ya samu wani na alheri. Domin ma'asadi idan ya kalle ka sai ya haɗe wata muguwar yawo, ya ajiye zuciyarsa, ya ji takaici. Biro in ka je ka saya ka gwada ma wani ka saya, sai ran shi ya ɓaci. Balle ka zo ka ce masa kai babban magana na sayi fili, a ina, waye baka, ina ka samu kuɗin, ya dinga maka tuhuma, ala kai ɓarawo ne, kuma kai ba yankan kai kake ba. Ran shi ta ɓaci, takaici ya dame shi, ci gaba ya samu wani kai ji haushi. Wannan shine hasada. Allah ya sauƙaƙa. Duk wanda ya samu hasada a cikin ransa, to da Allah ya ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa, ya yawaita a'udhu billahi, ya yawaita istighfari, ya yaƙe ta. Duk lokacin da ka ji wani ɗan uwanka ya samu wani abu, ka ji kana jin haushi, ka takura wa ranka sai ta ji daɗi akan abin da ɗan uwanka ya samu. Wanda kuma da yawan mutanenmu mahasada ne, da yawan mutanenmu mahasada ne. Wannan kowa ya riga ya sani, ko ba ka ba ne Ahmad Albarnawi? Yau in Allah ya maka wani hali, wani sai ya ji takaici. Ko manzo Allah ya ce kullu dhi ni'matin mahsud, duk wani ma'abocin ni'ima wallahi tallahi abun hasada ne, sai an maka hasada. Yasa kun gani akwai ni'iman da Allah ya min, ana min kuma hasada. Ina fata kun fahimta. Ni kaina na sani akwai ni'iman da Allah ya mun, to na albishiri na da mahasada. Yawwa, duk wanda Allah ya masa ni'ima, to sai Allah ya haɗa shi da jarabawansu. Domin ita hasada ba hali Allah ya yi ma wani ni'ima sai ka ji takaici. Kuma wani ya tabbata abin da yake cikin ransa hasadan ne, kuma yana yi din, kuma bai bari ba, kuma zai ci gaba da yi. To ai kaga wannan asara ce. Kuma shi kanshi ya san abin da yake din hasada ne. Jama'a kuna fahimta? Kar ka yadda ka bari hasada ta ginu maka a zuciyarka, ta kibu, ta kibu, ta kibu, ta kibu, ta kibu, ta kibu, har sai ka rasa jin daɗin rayuwarka. Kuma ba wanda aka taɓa masa hasada face sai ka kai shi gaba. Da a ce maka ni mahasadi ne, zan daina yin hasadan, saboda me yasa? Akwai wauta a cikinta. Ni fa ba wanda ya mun hasada face sai ya taimake ni na yi gaba.
Domin hasada ɗaukaka da take yi. Ina fata mun fahimta. Ka lura, duk wanda ya maka hasada sai Allah ya yi ƙara gaba da kai. Idan kana step 1 ne, ba za ka yi step back ba, sai dai ka yi forward, gaba kake yi. Ina fata muna fahimta. Ita hasada ciyar da mutum gaba take yi. Ba ku ga Isa Ali ba ne? Wani irin hasada ne ba masa ba? Amma yanzu kai suka buga masa waya, amma da yayi ka je kai masa sallama ƙofar gida kuma ya fito. Ba haka ba ne? Amma yanzu ina duk inda zai je da security, ɗaukaka ne. An mai hasadan, an mai hasadan, sai kuma Allah ya cilla shi ya tafi Saudiya. Yanzu Isa Ali shi indigene ne na Saudiya, koyaushe kawai shi dai je yanki ticket ne ya shiga Saudiya. In dai mutu a can ma ita zamansa shi ba matsala. Idan kuma ran da yake so ya dawo sai ya dawo. Ƙasansa biyu ne, da Saudiya da kuma Najeriya. Ba ɗaukaka ba ne? Ana nan kuma Buhari je ɗauko shi, ya zo ya sake bashi tenuwa na farko babban matsayi. Buhari ya zo ya sake a tenuwa ta biyu ya sake bashi wata katuwar matsayi. Kuma aka ƙare, yanzu ga kuɗi, ga daraja, ga komai, kuma in Allah ya yarda shine gwamnan Gombe. Idan Allah ya kai mu lokacin kuma sai mun tare a Gombe mun mai kamfen. Daga nan ma da mu dinga aika mai da kamfen. An gane? A samu hafizin Qur'ani, malamin Qur'ani, masanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kawo ayan Alqur'ani da hadisan manzon Allah ya gaya maka nan banta da ka, kuma shine gwamna. Ɗaukaka ne na musulunci ko kaskanci? Ci gaba ne. Amma wasu suna jin haushi wai Isa ne ya zama shugaban, ya zama gwamna. In dai matsayin Isa Ali ne ya fi ƙarfin gwamna, kawai dai Allah ya bashi gwamnan. Amma mu abin da muke so ya zamanto shine shugaban America. Ina fata muna ganewa. Yawwa, ita ce super power ko? To Allah ya kai shi. Allah ya zaɓar mana kuma da abin da ya fi alkhairi. Allah ya zaɓa wa Malam Isa abin da ya fi mishi alkhairi. Isa, Malam Isa Pantami, professor. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka shi. Da haka hasada ba ta kai mutum ko ina sai ƙasa. Kai da kake hasada kana mai da kanka baya. Wanda kake masa hasada kana ƙara ɗaukaka shi. Duk ran da kake tunanin wanda yake ɗaukaka Allah yana ɗaukaka shi, wai kana masa hasada dan kana tunanin hasadarka za ta mai illa. Wallahi tallahi shi dutse ne, kai kuma gilashi ne. Idan ka daki dutse da gilashi kana jiran ya fashe, ba zai fashe ba. In da ka masa duka 1000, wallahi tallahi gilashi zai fashe, dutse bai fashe ba. An fahimta? Yawwa, wasu suna ɓata wa kansu lokaci ne, suna ɓata wa kansu lokaci ne. Al'amarin Allah ba a yin hasada a cikinta. In kaga mutum ya yi kuɗi, Allah ne. In kaga mutum ya samu, Allah ne. In kaga mutum ya rasa, Allah ne. In kaga mutum ya ɗaukaka, Allah ne. In kaga mutum ya ƙasƙanta, Allah ne. Dukka Allah shi yake komai. Mutane sun ƙi yadda da wannan. Dukka Allah shi yake komai. Kuma babu abin da yake kai mutane zuwa ga wannan abu kaman abubuwa uku. Na farko, jahilci, cikakken jahilci, rashin sanin mutum mai ba karatu, wanda bai yi karatu ba yana hasada. Me ya kun fahimta? Abu na biyu, wauta. Wauta yana sa ka zama mahasadi. Abu na uku, ƙauyanci. Ƙauyanci, jahilci, wauta, ƙauyanci, wanda suna sa mutum ya zo ya afka cikin hasada. Da haka muna roƙo Allah ya shiryar da mutanenmu, ya shiryar da ɓarnar zukatanmu. Abu na ƙarshe, Allah ya yi albarka wa deputy speaker namu na nan jihar Bauchi. Ku ce amin. Jamilu Umaru Baradi, wannan bawan Allah ya kawo sola a cikin wannan masallaci. Ga su har guda biyu sun haska filin masallacin nan gabaki ɗaya. Ga ɗaya kuma mun saka ta tana haska ƙofan waje. To muna masa addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma i biya shi. 'Yan siyasa, Allah ya sa su yi koyi da Jamilu Barade wajen faɗa a cika. Jamilu Barade ba a yi zaɓen tumun dare ba, ina faɗan wannan tsakanina da Allah. Sakamakon aikin alherin da yake yi shi ya sa ma ai kujeran ba wanda ya taɓa maimaitawa, amma shi ya maimaita. To Allah ya sa a je na gaba kuma ya ƙara maimaitawa. Deputy Speaker, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan aiki da ka kawo na alheri wa wannan masallaci, gashi ana ganin haske, yaranmu suna shiga cikin wannan waje suna karatun Alkur'ani da daddare, suna bitan Qur'ani.
Kana samun lada. To muna roƙon Allah ya yalwata maka arzikinka, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ta'ala in suna rayu kuma Allah ya ƙara musu lafiya, kai kuma Allah ya tsare ka, Allah ya kasance tare da kai a duk inda kake. Sannan muna addu'a wa dattijan mu Malam Rabi'u Jordan, shi ma yana can a ƙasan Egypt. Allah ya bashi lafiya, Allah ya ƙara mishi lafiya. Kuma an yi aiki, mun samu labarin aiki yayi kyau. Allah ya ba wa Malam Rabi'u Jordan lafiya. Kuma Honorable Shehu Buba shi ya ɗauki nauyin wannan aiki. To Shehu Buba shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ɗaukaka Shehu Buba, Allah ta'ala ya saka ma Shehu Buba da alkhairi. Yanda ya taimaki malamin addini aka kai shi waje aka je dan a yi mai jinya, to Allah ta'ala ya tsare Shehu Buba, Allah ya saka wa Shehu Buba, Allah ta'ala ya saka wa Shehu Buba, Allah ya ba wa Malam Rabi'u lafiya, Allah ya saka wa Shehu Buba, Allah ya ba wa Malam Rabi'u Jordan lafiya, Allah ya saka wa Shehu Buba, Allah ta'ala ya saka wa Malam Rabi'u, Allah ya saka wa Shehu Buba, Allah ya ba wa Malam Rabi'u lafiya. Yana can a garin Cairo, Allah ta'ala ya dawo mana da shi lafiya, ya ɗale mimbarinsa, ya zauna a wajen karantarwarsa, ya ci gaba da karantarwa kamar yadda mu muke karantarwa. Dattijanmu ne, babanmu ne, Allah kuma ya ƙara mishi daraja, Allah ya ba shi lafiya. To ina ga kar mu tsawaita, anan ne za mu tsaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.